والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 6 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Mulk. Mun tike da ƙarshen aya ta 15, yau za mu tashi farkon aya ta 16. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: a amintum man fis sama ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Kuma wannan shine darasin mu na uku a cikin sura. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟
Allah madaukakin sarki ya ce: a amintum, yanzu kun aminta, kun lamunta, kuna da garanti da yaƙini a zukatanku? Malai ce bi tahqiqil hamzataini, an karanta a amintum da tabbatar da alhamza guda biyu. Wa quri'a, kuma an karanta bi tashili thaniya, da yi wa tabiyin tashili, amintum kenan. An gane ko? A madadin a amintum ɗaya sai ta zamo musahala, sai ai maddata ai idgami. Shine malai ce wa idkhalul alifi bainahuma wa bainal ukhra. Tashili yana da fuska biyu, amintum da kuma amintum. An gane ko? Tare da shigar da alifi tsakanin alhamza ta biyu da kuma ta ɗaya da kuma ta biyun wacce aka mai da ita musahhala. Malai ce wa tarkiha, sannan an karanta ba tare da shigar da alifi a tsakaninsu ba. Wa ibdaliha alifan, kawai dai an mai da ita alifi. Amintum da amintum. Abin nufi dai yanzu kun aminta, kun lamunta, man fi sama'i, wanda ke cikin sammai, shine Allah subhanahu wata'ala. Malai ce hadhihi al-aya, wannan aya, ka gairiha, kamar watanta ne, min al-ayatil mutashabihat, na daga ayoyi wanda ake kiransu da al-ayatul mutashabihat, ayoyin da suke magana akan sifofin Ubangiji subhanahu wata'ala, ayoyin da sai dai ka faɗe su yadda suke, babu daɗi babu ragi, shine ma'anar mutashabihat ɗin. Malai ce mithlu ar-rahmani alal arshi stawa, irin faɗin Allah ar-rahmanu alal arshi stawa. Ita ma aya ce mutashabiha, aya ce da take tabbatarwa da Allah sifa na daidaito akan al'arshi. Haka zaka faɗa babu ragi babu daɗi. Kamar yadda waccan ayar ita kuma tana tabbatarwa da Allah kasantuwarsa a sama, haka zaka faɗa babu ragi babu daɗi, domin haka ya faɗa, kuma iya haka kaɗai ya so mu sani, da haka iya hakan kaɗai muke iya sani. Amma sanin yaya yake a sama, yaya daidaita a cikin al'arshin, wannan kuma babu wanda ya sani sai shi subhanahu wata'ala. Malai ce fa innana, domin mu, nu'minu biha, muna ba da gaskiya da waɗannan ayoyi, kama waradat, kamar yadda suka zo, ma'atiqadina, tare da ƙudircewanmu, bi anna Allah ta'ala munazzahun, cewa shi Allah abin tsarkakewa ne, anil makani awil jiha, gaburan waje ko sashi, aw ghairi zalika, ko makamancin haka ko wani haka, mimma ya'ani tajsiman aw tashbihan, na daga abin da zai iya hukunta kamar an yi wa Allah gangar jiki ko kuma an kwatanta shi da bayi. Duk abin da zai bayi zuwa ga haka, to bamu yadda da wannan ba. Amma dai mun yadda Allah yana sama domin shi ya faɗa, mun yadda ya daidaita kan al'arshi, shi ya faɗa.
Da haka wannan tana daga cikin ayat al-mutashabihat. To sannan wannan ayar malamai suka ce tana daga cikin ayoyin da suke tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala istiwa'i, cewa Allah yana sama kuma ya daidaita akan al'arshi daidaiton da ya dace da shi, dimnan a dunkule, wanda ayoyin Alkur'ani da yawa suna kunshe da ire-iren wannan ma'anonin, nuna cewa Allah yana sama da zatinsa. Wannan yana daga cikin dalilan Ahlus sunna wal jama'a da suke tabbatarwa da Allah daidaito akan al'arshi, sannan kuma kasantuwarsa a saman bayinsa. An gane ko? To can nan cewa man fis sama, wanda ke cikin sama, ana nufin Allah. Malamai suka ce fi anan ma'anarta shine ala, ay man ala sama, wanda yake saman sammai. Domin kamar yadda muka sha faɗa, da fi da ala suna daga cikin huruful jarri, wanda ka'idar Larabci ta ce huruful jarri yanubu ba'daha an ba'd. Su haruffan jarra wasunsu suna wakiltar wasu, wasu sukan zo a madadin wasu. Kamar nan fi ta zo ne a madadin ala. Shi yasa tunda muka ce irin ayar istiwa'i ce, zaka ga a cikin ayoyin istiwa'i din ba da fi aka yi amfani ba, sai aka yi amfani da me? Ala. Ar-rahmanu alal arshi stawa, ba fil arshi ba, alal arshi stawa. Ubangiji mai rahama ya daidaita akan saman al'arshi. Da haka Allah ba a cikin sammai yake ba, a saman sammai yake. Fi bi ma'ana ala, kamar yadda Allah ya ce innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani, ay alal azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Da haka da lamun da ala duk huruful jarri ne, sai aka kawo lamun a madadin ala. Wa qalu a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid. An gane ko? Da haka dai ala takan zo a fi takan zo a madadin ala, kamar yadda kuma lamun takan zo a madadin ala. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce amintum man fis samai ay yakhsifa bikum al-ard. To sannan malamai suka ce abinda ayat take nunawa na sako shine Allah madaukakin sarki yana tambayar mutane ne, yanzu kuna jin Allah ba zai iya halakar da ku ba? Allah zai iya halakar da mutane duk lokacin da ya ga dama, inda ya ga dama. To idan ku ka san baka da tabbaci Allah zai iya yi maka duk abin da ya so a lokacin da ya so, to bai kamata ka miƙe kafa ba, bai kamata ka saki jiki kana jin kamar ba matsala ba. Shi Allah madaukakin sarki ana mu'amalantarsa ne bainal khawfi war raja. Kana sa ran ba zai ma ba, kuma ta yuye iya ma. Amma duk mutumin da kaga ya miƙe kafa yana jin ba matsala ya saba wa Allah kuma yana jin Allah ba zai masa komai ba, to alama ce ta kafirci, alama ce ta kekashewar zuciya. Shine Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Shin sun lamunta da cewa Allah madaukakin sarki ba zai iya kama su bane a kowane lokaci? To ba wanda yake lamun cewa jin cewa babu matsala yana saba wa Allah kuma yana jin Allah ba zai masa komai ba, kamar ya ci dubu sai ce to sai hasararre sai tababbe. Da haka shi muminin ƙwarai yana bautawa Allah bainal khawfi war raja. Abinda ake nufi da al khawfu, tsoron Allah na iya maka komai a lokacin da ya so, ko ka saba masa ko ka ne masa biyayya, domin kayansa ne kuma yana da iko ya tasarrufi da abinsa. To sannan kana sawa Allah zato kuma na zai maka alkhairi, zai kare ka daga dukkan sharri, zai biya maka bukatu, zai maka dukkanin abu wanda yake na alkhairi. To wannan shine alraja. Waɗannan abubuwa guda biyu shine sifofin da Allah ya sifanta bayi na ƙwarai da shi cewa suna mu'amalantarsa da shi. Tsoro yasa ba za su saba wa Allah ba, sa rai da fata na gari shi kuma yasa su rinka bautawa Allah dan su samu abin da Allah ya tanadar wa bayi na gari kamar yadda ya alkawarta. Shine yace innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Annabawa sun kasance yusari'una fil khairati, suna rigirgen aikin alkhairi, Wa yad'una na ragaban, kuma suna bauta mana da kwaɗayi, wa rahaban, da kuma tsoro, wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu tsoro a gare mu. Shine Allah ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un. Sune waɗanda yu'tuna ma ataw, suke ba da dukiyar da Allah ya hore musu wajen biyayya gare shi, kyauta, sadaka, zakka, sada zumunci. Wa qulubuhum wajila, kuma duk da haka zukatansu suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, dan sun san ga ubangijinsu za su koma. Ka ba da kuma kana tsoron tayu ya ki karɓa, kayi sallar kuma ka rinka tsoron tayu ya ki karɓa. An gane ko? To wannan shine tsantsan sanin Allah. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan ayar, shin waɗanda suke saba wa Allah ake nufi sannan suke jin kamar Allah ba zai kama su ba? Sai manzo Allah ya ce a'a, ba su ake nufi ba, su waɗannan ba ta su ma ake ba, a'a, ta bayin Allah na ƙwarai, masu sallah, masu azumi, masu hajji, masu zakka, masu bin iyaye, masu gaskiya, su ɗin amma suna tsoron Allah kada ya ƙi karɓa. Domin yanzu duk abin da Allah ya ce ka yi na ibada, idan ka yin sai ya ce ba zai karɓa ba, akwai wanda ya isa ya tilasta masa? Babu. To da haka wannan shine sanin Allah na gaskiya. Kana bautawa Allah kuma kana jin tsoronsa, kana biyayya ga Allah kuma kana ɗarɗar game da sha'aninsa. To da haka Allah ya ce amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Yanzu kuna da lamunin wanda yake cikin sammai ay yaksifa bikum al-ardha, cewa ba zai iya sa ƙasa ta kisbe da ku ba, ta tsage ta haɗiɗiye ku ba. Malamai suka ce kalmar ay yaksifa ay Allah yaksifa, akwai lamun wacce take an shafe ta. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu ay alla tadillu, irin wannan lamun din ana cire ta. Ya'idukum an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin, ay alla ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. To haka nan ay yaksifa ay alla yaksifa, kuna da lamunin cewa wanda ke sama ba zai iya tsaga ƙasa ya sa ta haɗiye ku ba, fa idza hiya tamur, kuma ta ci gaba da riƙe ku a cikinta. To shine mala ya ce ay yaksifa bikum ay wala yadurruhu shay'un bidhalika, shi kuma Allah in yi haka babu abin da ya cuta da shi, ba abin da ya rage shi. Ma'ana Allah da zai halakar da dukkanin halittar duniya bai yi asara ba. Domin kamar yadda muka sha faɗa, shi Allah a ƙamusunsa babu wani abu sunansa asara, babu shi. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. In yasha yudhhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Da haka Allah idan duk ya halakar da halittar duniya babu abin da ya ragu da shi. To shine wala yadurruhu shay'un bidhalika, ba abin da zai cutar da Ubangiji in yayi haka. Fa idza hiya tamurun ay tataharraku bikum, idan ya sa ƙasar ta tsage ta haɗiɗiye ku kuma ta ci gaba da motsi da ku. Wa tartafi'u fawqakum, kuma ta rinka ninkaya da ku. Wa tamuju bikum mawjan, kuma ta rinka juyawa da ku matuƙar juyawa. Am amintum man fis sama, ko kun aminta da cewa wanda ke sama ay yursila alaikum hasiban, shi ma ai Allah yursila alaikum hasiban, ko kun aminta da wanda yake sama ba zai aiko muku da ruwan duwatsu ba. Malai ce wannan ayar badalu min, badal ce ta badalu man, badal ne na man wanda an riga an faɗe shi a baya, man fis sama'i ay yaksifa bikum al-arda. To nan kuma man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba, kamar man ɗin nan maimai ce ta waccan, kusan duk saƙon da suke isarwa ɗaya ne, man fis sama'i da man fis sama'i, ta farko da ta biyu. Malai ce rihan tarmikum bil hasba'i, Allah in ya ga dama sai ya aiko muku da iska da za ta rinka jifan ku da tsakon kwani. Fasa ta'lamuna, da sannu za ku sani kaifa nadhir, irin yadda Allah yake gargaɗin sa.
Ai inda mu'ayanatil azabi, a yayin da za ku ga azaba. Kaifa nadhir, ai kaifa inzari bil azabi, irin yadda nake gargaɗi da azaba. Ai innahu haqqun, za ku san cewa lalle abin da ake gaya muku ɗin nan gaskiya ne, babu kokonto a kansa. Sai Allah ya ce
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Allah ya ce wa laqad haqiqa kazzaba alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su sun ƙaryata da dukkan abin da aka umarce su da su imani da shi, min al'umami, na al'ummomin da suka shuɗe. Fa kaifa kana nakir, duba kaga yaya na yi musu gyara a lokacin da nace su yi suka ƙi, yaya na gyara musu. Ai kaifa inkari alaihim bit takdhibi, ta yaya gyara na ya kasance gare su na ƙaryatawar da suka yi, inda ihlakihim, a yayin da na halakar da su. Ai annahu haqqun, lalle ka sani cewa yin hakan gaskiya ne. Mana shi Allah ba faɗa yake baya cikawa ba, yakan cika in ya so. An gane ko? Idan ya ce zai yi azaba, in ya so kuma sai ya azaba, domin gashi nan ya riga ya buga misalai. Shi yasa ya ce wa yasta'jilunaka bil hasanati qabla as-sayyi'ati wa qad khalat min qablihimul masulat. Wa yasta'jilunaka, kafirai suna neman gaggautowar bis sayyi'ati, da mummuna, qabla al hasanati, kafin kyakkyawa. Sukan cikawa Allah baki su ce inda gaske ne to ayi mu gani. Allah ya ce wa qad khalat min qablihim al masulat, ai misalai da yawa sun gabata. Da aka ce za a iya harbin ku da duwatsu a kashe ku, ai an harbe wasu da duwatsun an kashe su. Da aka ce za a iya sa ambaliyar ruwa ta kama ku, ai an shanye wasu da ambaliyar ruwa. Da aka ce za a iya sa tsawa ta kama ku, ai an sa tsawar ta kashe wasu. Fa kullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Duk wannan misalin Allah yayi. Adawa an halakar da su da tsawa, Samudawa an halakar da su da iska, mutanen Annabi Nuhu an halakar da su da ruwa, Fir'auna an halakar da shi da ruwa, haka haka. Daka wa qad khalal min qablihim al-masulat. Daka misalai na irin abin da muka ce za mu ya riga ya gabata. To daka Allah ya ce fa kaifa kana nakir, ku duba ku ga irin yadda ne wa wa'ancan inkari, daka kuma ku kiyayi abin da nake gaya muku, kar in yi muku irin abin da ne musu. To shine wala qad kazzaba alladhina min qablihim fa kaifa kana nakir. Al-imam Ibn Kasir ya ce fa kaifa kana nakir, ay kaifa yakunu inzari wa aqibatu man takhallafa anhu wa kazzaba bihi. Abinda ake nufi, ku lura da kyau ku ga yaya azabata da gyara na ya kasance da mummunan ƙarshe na wanda ya saba alƙawari na kuma ya ƙaryata da shi. Da haka fa kaifa kana nakir, ay inkari alaihim wa mu'aqabati lahum, gyara na gare su da kuma yadda ne musu hukuba. Ku lura ku gani, da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah. Sai Allah ya ce mi wala awalam yarau ila at-tayr.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Malai ce thumma lafatan nazara fi kamali qudratihi, sai Ubangiji madaukakin sarki zai juyar da hankulan masu sauraro zuwa ga su gane kamala da girman kudurar Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Shine Allah ya ce wala qad haqiqa awalam yarau ila at-tayr, shin yanzu ba za su yi duba ba zuwa ga at-tayr, tsuntsu, fawqahum, wanda yake burbushin su, fil hawa'i, akan saman iska, safatin, yana buɗe fukafukansa, ai basitatin ajnahatiha, waɗanda suke buɗe fukafukansu kuma su tsaya akan iska suna tafiya.
Wa yaqbidna, kuma in suka ga dama su yimke fuka-fukan, ai wa yaqbidna ajnihatahunna ba'da al-basti, su rufe fuka-fukan bayan da sun buɗe su, ai wa qabidat, suna masu riƙe su ba sa kakkada su. To idan sun yi hakan, ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe da su in ba Allah ba. Ma'ana ikon Allah ne tsuntsu ya tashi a sama, wani lokaci yana kada fuka-fukai, wani lokaci ba tare da kada fuka-fukan ba, ko ya buɗe su ko ya rufe, kuma duk da haka ba zai faɗo ba. To ubangijin da yake wa tsuntsu wannan yana nuna maka cewa yana da iko ne duk abin da yake so, ya riƙe wanda yake so kuma ya halakar da wanda yake so. Shine mala ya ce ma yumsikuhunna anil wuqu'i fi halil basti, ba wanda yake hana su su faɗi idan sun riƙe fuka-fukan ba sa kada su, wal qabdi, da kuma lokacin da suka rufe su, illa Rahman, sai Ubangiji mai rahama, bi qudratihi, da qudrarsa. Innahu, domin shi Allah, bi kulli shay'in basirun, mai gani ne da dukkanin halittarsa. Ay mughni allam yastadillu bi thubuti at-tayri, ay al-ma'ana, abin da ake nufi, alam yastadillu bi thubuti at-tayri fil hawa, yanzu su kafirai ba za su lura ba da tabbatuwar tsuntsaye akan iska, ala qudratina, su gano ikon Allah, annahu yaf'alu bihim ma taqaddama, kan cewa zai iya musu abin da bayanin sa ya gabata, wa ghairihi, da ma waninsa, min al-khasaf, na daga kisfewa, shine tsaga ƙasa ta haɗiye su, wa irsalul hasibi, da kuma turo da iska mai ɗauke da duwatsu tana jifan su, fa yakhafu, su tsorata, wa yarji'u, su dawo gaburan sabo, amma ya qadihi al'azabu, gaburan abin da zai iya jawo musu azaba, ila ɗalabi ma ya qadi rahama, zuwa ga abin da zai jawo musu rahama. Da haka Allah da ya wannan yana nuna zai iya yin wancan. Ayyukan Allah ana lura da wasu dan su nuna maka yiwuwar wasu. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yi kaza, to sai ya buga maka misali wanda zaka gane cewa lallai zai iya yi. Ubangijin da ya ce zai tsaga ƙasa, sai ya riƙe tsuntsu a sama. Riƙewarsa tsuntsu a sama ya nuna maka zai iya tsaga ƙasa. Riƙewarka tsuntsu a sama ya nuna, riƙewarsa tsuntsu a sama ya nuna cewa zai iya ɗauke ƙasa da dukkanin abin da ke kanta, ya yi abin da yake so da ita a lokacin da yake so, subhanahu wata'ala. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce awalam yarau ila tsairi musakkaratin fi jawi sama ma yumsikuhunna illa Allah. A can ma yumsikuhunna illa Rahman, nan kuma ma yumsikuhunna illa Allah. Abinda wannan yake nunawa, riƙe tsuntsu da Allah ya yi a sama rahamarsa ce ta sa, sannan kuma rububiyarsa ce ta sa, ikonsa ce da isarsa. Rububiyya shine yin abin da Allah ya ga dama a lokacin da yake so. Uluhiyya a rahmaniyya kuma shine tausayawa bayi. Ma'ana bawa koda yana saba wa Allah, kuma Allah yana bashi dama na ya tuba, yana bashi dama na ya ci gaba da cin arziki na Allah, kuma yana bashi dama na ya yafe masa zunubansa idan ya tuba ya komo gare shi. To ku sani yadda tsuntsu Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi a sama da iko, ya riƙe shi da rahama, to kuma haka Allah Maɗaukakin sarki yake riƙe da ku akan ƙasa da ikonsa, sannan kuma da rahamarsa. Ma yumsikuhunna illa Allah, ma yumsikuhunna illa ar-Rahman, innahu bi kulli shay'in basir. Sai Allah ya ce amman hadha alladhi
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Allah ya ce amman hadha alladhi huwa jundul lakum, shin wane ne wanda kuke jin zai tsaya muku? Lafazin man, mala ya ce mubtada ne, hadha kuma shine khabaru. Amman hadha alladhi huwa jundul lakum, kalmar alladhi badalun min hadha, badal ne na hadha wanda ambatansa ya gabata. Amman hadha alladhi, da hadha da alladhi duk abu ɗaya ne. Huwa jundul lakum ay awan, wane ne wanda kuke jin zai iya taimaka muku, zai iya tsaya muku, zai iya hana Allah ya muku abin da yake so idan ya so? Malai ce kalmar lakum silatu allazi, Kalmar lakum ɗin nan sila ce ta allazi, domin allazi ismul mawsul ne ya hataju ila jumlati sila, daka lakum shine silarsa. Yansurukum, mala ya ce ai sifata jundin, wane ne wanda kuke jin zai tsaya muku kuma ya iya taimakon ku ya kare ku? Da haka kalmar yansurukum sai ta zama sifa ce ta jund min dunir rahmani, in ba Allah ba. Ma'ana wane ne kuke jin zai iya yi muku ba Allah ba? Wane ne kuke jin zai iya hana Allah ya muku idan ya tashi? Malai ce ai ghairuhu bi daf'in bi yadfa'u ankum azabahu aw la nasira lakum ghairuhu. Ko dai ayar ta ta ɗauki ma'anar abin nufi babu wani wanda ya isa ya kare ku idan Allah ya nufo ku da azaba, ko kuma babu wani wanda ya isa ya taimake ku in ba Allah ba. Duk abu guda biyun aiki ne na Allah. Shine wanda yake ba da kariya kuma shine wanda yake tsare bawa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Daka inil kafiruna, lalle Allah shine mai baku kariya, ba kafirai ba, ba waɗanda suke ziga ku ba, ba shedanu ba. Lalle kafirai ba su kasance ba illa fi gururin, fasai suna cikin rudi. Ai garrahum ash-shaytanu, shaytan ya ruɗe su, bi anna al-azaba, da cewa lalle azaba la yanzilu bihim, ba za ta sauka gare su ba. Da haka shaytan yakan sa wa mutane ruɗin zuciya kan cewa duk wani abu da suke na sabo ba wata matsala da za ta faru. To shine Allah madaukakin sarki ce lallai shedan da dukkanin waɗanda suke taya shi aiki na ruɗin bayi ba su isa ba su hana musiba ta sauka gare su, kuma ba su isa ba su taimake su idan sun samu kansu a cikin wani hali na kunci. Kadai wanda ke iya ije musu musiba ko ke iya taimakon su shine Allah. Da haka shine wanda ya zama wajibi a yi imani da shi kuma a yi abin da ya ce, ko don a ci arzikinsa, ko don a samu kariyarsa, ko don a samu taimakonsa a lokacin buƙata. Amman hadha alladhi yarzuqukum.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amman hadha alladhi yarzuqukum, shin koko kuna jin akwai wani wanda zai iya azurta ku koma bayan Allah in amsaka rizqahu, in shi Allah ya riƙe nasa arzikin? Yanzu inda Allah zai hana ruwan sama, akwai wanda zai kawo ruwan sama? In Allah zai hana ka lafiya, akwai wanda ya isa ya baka lafiya? In Allah ya hana ka arziki, akwai wanda zai baka arziki? Babu. Da haka amman hadha allazi yarzuqukum, shin koko wane ne wanda kuke jin zai iya azarta ku in amsaka rizqahu, in shi Allah ya riƙe nasa arzikin? Mala ya ce ai almatara ankum, kamar ruwan sama idan Allah ya ki saukar da shi gare ku, shin akwai wanda zai iya kawo muku shi? Babu. Shine a ƙarshe zai ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'inun. Yanzu wane ne kuke jin idan ruwan rijiyarku ya kakkafe, na rafunanku ya kakkafe, zai iya bubbugo muku da ruwa koma bayan Allah? Amsa shine babu. Da haka Allah madaukakin sarki kadai shine wanda yake iya taimakon bayi, yake kawo musu abubuwa na buƙata, kuma yake yaye musu dukkanin damuwoyi. Da haka kaga da shine kadai ya kamata bayi su yi imani, kuma shi kadai ya kamata bayi su ji tsoro, kuma su kadai tashi da bauta. Mala ya ce ai al-matar ankum jawabu shart mahdhuf, a nan an shafe jawabu shart. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka, in jumla ce shartiya ko harfu shartin ne, in amsaka rizqa zai zama jumla shartiya. To ina jawabu shart? Shine mala ya ce mahdhufun dalla alaihi ma qablahu, an shafe shi amma abin da ya gabace shi yayi nuni a gare shi. Ai faman yarzuqukum ai la raziqa lakum ghayruhu, kamar ca akai waye zai azarta ku in ba Allah ba? Amsa shine babu mai azartawa sai Allah. Allah madaukakin sarki shine mai azartawa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. An gane ko? Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara Wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah. Da haka Allah shine mai azurtawa. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inil kafiruna illa fi gururin lalle ne bal lajju fi utuyin wa nufur. Bal bari dai lajju su kafirai sun wuce gona da iri, ai tamadau sun zarce ma kasrati dawa sawarifi, tare da yawan abubuwan da aka ja hankalinsu a kai, amma sun wuce gona da iri, sun yi shishigi fi utuwin wajen girman kai wa nufurin da gujewa gaskiya, ai taba'udin anil haqqi, nesa da gaskiya. Mana dukkan wannan abubuwa da Allah yake faɗa da dukkan wannan wa'azi da Allah madaukakin sarki yake mana, akwai waɗanda su sun riga sun yi nisa cikin ɓata, wanda ya nisa ko baya jin kira. Sai Allah ya ce ne
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allah ya ce amman yamshi mukibban, afaman yamshi mukibban, shin yanzu wanda yake tafiya a kife, shine mala ya ce waqi'an, ya kifa, shine al-inkibabu, kifawa da ka. Yanzu wanda yake tafiya kansa kifa cikin ƙasa ko kifa akan ƙasa, ala wajehi yana jan fuskarsa, a hada yanzu shi yafi daidai ta fuskar tafiya, amman yamshi sauyan koko wanda yake tafiya akan kafafuwansa daidai da daidai. Ma'ana da wancan da wannan waye ke daidai? Wannan shi ke kan daidai, wancan shi ke kan bata. To wannan shine misalin mumini da kafiri. Shi kafiri kamar yana tafiya ne yana jan fuskarsa akan ƙasa, da haka baya kallo daidai, ba akan daidai yake ba. Amma shi ko mumini yana tafiya ne irin yadda mutum yake tafiya akan kafafuwarsa, fuskarsa tana kallon gabansa. Shine Ibnu Kasir ya ce wa hadha mathalun, wannan misali ne darabahu Allah, wanda Allah ya buga shi lil mu'mini wal kafir, na mumini da kafiri. Fal kafiru, shi kafiri, misluhu fi ma huwa fihi, misalinsa a halin da yake ciki, ka misli man yamshi mukibban ala wajhihi, kamar misalin mai tafiya ne kifa akan fuskarsa. Ay yamshi munhaniyan la mustawiyan, yana tafiya a rankwafe ba a miƙe a daidaice ba, ala wajhihi akan fuska. Ai la yadri aina yasluku, to duk mutumin da yake tafiya kansa kwa yana ƙasa zai je faɗa rami domin bai san ina ya dosa ba. Amma wanda yake tafiya ku a miƙe fuskarsa tana kallon gabansa, kaga shi dukkan wani abu na haɗari yana ganin. Idan zai zo wajen da za a yi kwana zai yi kwana, in ya zo wajen da yake da rami ko dai ya tsaya ko ya tsallaka. To haka shi musulmi yake, yana rayuwa ne ala basira, idan sa buɗe. Wajen da Allah ya haramta ya san abu kaza haramun ne sai ya guje masa, wajen da Allah ya halatta ya san abu kaza halal ne sai ya aikata. Wajen da aka ce da shi yayi dama ya dama, wajen da aka ce ya hagu ya hagu, inda aka ce ya tsaya ya tsaya. To shi ko kafiri ba haka ba ne ba. Shi yasa zaka ga kafiri ba shi da ka'ida cikin auratayya, ba shi da ka'ida cikin mu'amala. Uwa uba mu'amalar mutum da mutum a rikice yake yin ta, ballantana ko mu'amalar mutum da mahaliccinsa. Komai kafiri na iya ce masa Allah, komai yana iya roƙa a madadin Allah. Wanda ya kamata a girmama ya wulaƙanta, wanda ya kamata a wulaƙanta ya girmama. To haka nan ta fuskar mu'amalar auratayya, kowa ma halacce a gare shi, saboda shi babu wata aya halal ko wata aya haram a wajensa. Komai alhalalu ma halla fi yadihi, kawai halal shine abin da ya shigo hannu. Riba ya kira ta da suna business, ko ba haka ba? Bayi da ka'idar abinci ko abin sha, komai ya samu zai iya ci, komai ya samu zai iya sha. An gane ko? Yanzu nan ina tahowa nan nake jin wani clip na Malam Bello Yabo, Allah ya ƙara masa lafiya. Yace wata rana lokacin yana aiki a medical center ta Sokoto, to ma'aikata ce daman ta gwamnatin tarayya, akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba. Yace sai wani kirista abokin aikinsu sai ya gayyace su ɗaurin aure.
To ɗaurin auren ba a coci ma za a yi ba, a wani hall ne haka na haya ya kama. Duk musulmin wajen sai suka ce ba za su ba, shi ko Malam Bello ya ce zai je. Daraktan su na wajen sai ya ce ni ma ba zan je ba, amma an ka je ka wakilce ni. Ya ce to shikenan. Ko da ya je sai ya tarar da ga high table, ga kuma kujerar darakta wacce aka tanadar masa. Sai ya ce to ai shine ya zo a madadin darakta. Sai aka ce to bismillah malam ka zauna a can. Ya ce ko da ya zauna sai aka sa shi tsakiyar wasu fasto fasto. Ya ce bi a damansa ɗaya a hagunsa, shi kuma yana tsakiya. Ana zaune ana zaune can sai aka kawo giya, kowa aka aje masa kwalba ɗaiɗai har da shi. Ya ce can ana ta yin abubuwa ana ta yin abubuwa, sai aka zo lokacin refreshment, kowa zai ɗan ci abinci, za a ɗan ci abinci. Ya ce ya ɗaga kwalbar gabansa ya ga giya ce, ya ɗaga ta fastan da ke damansa ya ga giya ce, ta wancan ma duk ya tattaɓa ya ga duk giya ce, duk iri ɗaya. Sai ya girgiza kai. Can sai ya ga wannan fastan ya ɗauka ya buɗe zai sha, ce a wannan giya ce fa? Ce eh giya ce, ai ya sani, ba wani abu, ba wani abu, ba wani abu. Can wancan shi ma ya buɗe tasa ya ce kai ma fa giya ce? Ya ce eh giya ce, ai ya sani, ai ba wani abu, yau ranar farin ciki ce. Wannan ma ya ce ai ba wani abu, yau ranar. Ya ce to kun ga bambancin addinin mu da naku kenan. Ya ce mu namu ko a ɓoye liman ya ɓuya ya sha giya, ranar da duk aka sani an daina bin sa sallah, amma ku a gaban mabiyanku za ku sha giya. Ya ce kuma ku da sunan farin ciki sai ku saba wa Allah. Ya ce to haka nan ana nan aka zo lokacin rawa, suka tashi sababar sababar za su yi rawa. Ya ce yanzu rawa za ku yi? Suka ce ƙwarai, ai ba laifi, yau ranar farin ciki. Ya ce to kun ga bambancin da addinin mu da naku. Yanzu mu ko da wasa liman ya ɓuye ya rawa aka gano, to shikenan an daina bin sa sallah. To kaga afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Da aka kaga fasto ya sha giya, to me kake tsammanin mabiyi kuma zai sha? Ma'ana shi fasto da kansa in ma akwai ayar shi da kansa ya saba mata, to ya zai kuma ya je a coci ya ce musu shan giya haramun ne bayan ɗazu da shi suka sha? Kaga ba zai yi ba. Wannan shine bambanci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Am hasiba alladhina ijtarafu sayyi'ati an naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Haka dai imani shi yake bambanta ka da wanda ba kai ba. Kai kana da ka'ida ta me zaka faɗa, ba duk abin da ya zo bakinka kake faɗa ba. Kana da ka'ida na abin da zaka aikata, ba duk abin da zuciyarka ta riya maka zaka aikata ba. Kana da ka'ida na me zaka ci, me zaka sha, me zaka aura da sauransu. Wannan shine bambancin musulunci da wanda ba musulmi ba, ko bambancin musulmi da wanda ba musulmi. To amma matuƙar musulmi shi ma ya zama irin haka, duk abin da ya ga dama zai faɗa, duk abin da ya ga dama zai ci, duk abin da ya ga dama zai sha, to ya zama daidai da kafirai kenan. In kuma haka ne ya zama daidai da dabba akuya, domin dabbobi ma haka ne. Yanzu rago, duk macen da ta gifta a gabansa matarsa ce, sai dai in bai sha'awarta ba, ko uwar da ta haife shi, ko ba haka ba. Haka ɗan akuya, duk wacce ta gifta ta gabansa in dai mace ce matarsa ce, in yana da buƙatar ta ta sha'awa zai iya zai ke mata. To haka nan duk abin da ya gani zai ci zai ci, sai dai in baya so. To shi yasa Allah ya ce da kafirai da su duk ɗaya ne. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Kafirai suna ci suna morewa suna gwangwajewa irin yadda dabba take, ba kaza haram ne kaza halal ne, duk ɗaya ne, komai ake yi. To abin da ake so ka gane, kai musulmi ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da tunaninka da zuci duk sai an maka tambaya akan su. Magana in za ta fito daga bakinka ka tsaya ka tauna ta, falyaqul khairan aw liyasmut. In ba haka ba akwai ranar da sai an tsare ka ta maganganun da ka faɗa duk sai an dawo maka da su. An gane ko? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban Yalqahu manshura. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wa wudi al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangijinka baya zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu, kuffa alaika hadha, ka iya wannan. Ya kama masa harshen sa ake ka iya wannan. Mu'azu, a duniya ne rashin kuɗi yake sa a kira ka talaka, amma a lahira ba rashin kuɗi ba ne talauci. Zai yi ka mutu da kuɗi fan taɓa sama, amma tare da haka a lahira a list ɗin talaka za ka tashi. Saboda me? Manzo Allah ya ce al-muflisu min ummati, talaka na lahira cikin al'ummata, man ya'ti bi salatin wa siyamin wa sadaqatin wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Talaka a al'ummata wanda zai zo ranar lahira ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, komai ya ji, amma ya zo ya zagi wancan, ya zo ya yi wancan sharri, ya zo ya ci kuɗin wancan. Mana ya mai da rayuwarsa irin ta kafirai, ba ka'ida, duk abin da kaga bai ba zuciyarsa ba ta yi masa ba. Yana iya faɗar abin da ya so a lokacin da ya so, yana iya yin ƙazafi a lokacin da ya so ga wanda ya so, yana iya cin kuɗin wanda ya so a lokacin da ya so. Manzo Allah ya ce to wannan shine matsiyaci. Da haka za a zo a lissafin lahira babu zinare, babu azurfa, babu naira, babu dala, lissafi ake da zunubi da lada. Da haka manzo Allah ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sai a zo yana ji yana gani za a rinka season ana ƙwace ayyukansa na alheri ana biyan mutane. Ya zubar da jinin wancan, sai Allah ya ce ku biya wancan da sallolinsa. Ya saci kuɗin kayan wancan, ku biya wancan da azuminsa. Ya yi wancan ƙage ƙazafi, ku biya wancan da hajjinsa da umararsa. Annabi ya ce fa in faniyat hasanatuhu, da haka kuma sai ladansa ya ƙare ƙarƙaf, walam yuqda ma alaihi, ba a gama biya masa bashinsa ba har ila yau. To kuma mutane ba za su yafe ba, ba za su haƙura ba. Ko mahaifinka ne ka tafi lahira da zunubinsa, maganar yafiya babu ita a lahira, ba a yafewa, a duniya ne ake yafewa. Shi yasa annabi ya ce man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallal minhu al-yau. Duk wanda ya san ya zalunci wani a yau a duniya, ya je su warware. In zalunci ne na kuɗi, je ka ku warware. A nan ne in ya ce bai yadda ba, za ka iya nemo kuɗin ka biya shi. In zalunci ne na magana, je ka yafe maka. A nan ne za ka iya tunkararsa ka ce yafe min, ya yafe maka. In zalunci ne na kaza ko ma menene, annabi ya ce kafin ranar da babu zinare babu azurfa, inna ma hiya alhasanat was sayyi'at, rana ce ta zunubi da lada, ba naira ba taro ba sisi ba dala. To daka idan aka gama kwashe ladansa an biya mutane, kuma har yanzu waɗansu ba a gama biyan su ba, sai manzo Allah ya ce sai a rinka ɗauko zunuban mutane ana ɗora masa. A ɗauko shan giyar da wani yayi a ɗora ma, kai baka sha giya ba, amma yau kai zaka tashi da zunubin mai shan giya. A ɗauko kaza da kaza da wani yayi a ɗora ma, saboda ka shiga haƙƙinsa. Allah kuma baya zalunci, shi kuma ba zai yafe ma ba. Da haka kaga wannan shine abin da yake nuna mana mu a addinin mu muna da ƙa'idoji, ƙa'idoji na maganganu, ƙa'idoji na aiki, ƙa'idoji na abin da za mu ci, ƙa'idoji na abin da za mu aura. Amma za ka sha mamaki a yau yadda kake kallon, in kana kallon social media sai ka ɗauka ba musulmi ba ne suke abubuwan da suke yi a ciki. Kowa duk abin da ya zo bakinsa sai ya faɗa, duk abin da yake so sai ya ɗorar. Maganar gaskiya ce, ƙarya ce, oho, shiriya ce, ɓata ce, oho, ba ruwansa. Wannan yake nuna mana muna cikin mummunan haɗari ƙwarai da gaske. Matuƙar ba mu tsarkake bakunanmu ba daga biran faɗar abin da Allah bai so ba, bai yarda da shi ba, to ba mu bambanci da kafirai, ba mu da bambanci da dabbobi. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Sai Allah ya ce
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To gabanin mu fassara wannan ayar, cikon waccan aya ta baya, Allah ya ce amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko wanda yake tafiya daidai akan tafarki madaidaici. Mala ya ce wa khabaru man athaniya, khabar na man ta biyu bayan man ta farko ta afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan, kaga man ta biyu kenan. Sai ce khabaruha mahzufun, khabar ɗinta an shafe, dalla alaihi khabarul awwal, khabar na biyu na farko shi yake nuni zuwa gare shi. Abin nufi ai ahada shi yafi shiryuwa. Wal masalu, misalin da ake nufi a nan, fil mu'mini wal kafir, na mu'mini ne da kafire, ai ayyuhuma ala hudan, abin nufi waye daga cikin su yake kan tafarki madaidaici? Kafirin da bai da ka'ida wajen ci da sha da auratayya da maganganu shine yafi daidai, ko muminin da yake da ka'idar da Allah ya dora shi akai ta addini wajen ci da sha da kuma maganganu? Duk wanda zai rayu bai da ka'ida, wannan tumbele yake yi a rayuwa. Amma wanda zai rayu akan ka'idojin da Allah ya dora masa, to wannan shi yake tafiya akan daidai. Ba yadda za ka yi tafiya kuma baka kiyaye ka'idoji ba, kuma ka kai ga inda kake so ka kai lami lafiya, ba zai yiwu ba. Yanzu ko titi nan duk da muka gina wa kawukanmu, in dai muna son mu tafi daidai sai mun kiyaye dokokin me hanya. Akwai titin da tafiya ake yi ba a dawowa ta shi, one way ne. In ka ce za ka bi shi, ka sauka daga ka'ida, komai na iya faruwa. Akwai wajen da in ka zo doka ta ce ka tsaya, dole in kana so ka tafi lafiya ka kai lafiya, in ka zo wajen ka yi me ka tsaya. Shi yasa za ka ga an sa danja, har an sa 'yan sanda masu kula, ka wani lokaci har da sanduna. In ka ki tsayawa ta laluma a tsayar da kai, dan dai rayuwar ta yi kyau, kai ta maka kyau kuma ta yi wani kyau, baka cutu ba kuma baka cutar ba. To haka rayuwar duniya take, haka kuma addini yake. Dole ne akwai ka'idoji, akwai dokoki, sai an kiyaye su za a zauna lafiya. Tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda zai ƙetare iyakokin Allah to ya zama azzalimi, ya zalunci kansa kuma zai zalunci waninsa. Duk wanda zai ƙetare iyakokin Allah to wannan shine tsantsan azzalimi. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce kulka ce da su huwallazi ansha'akum, shi Allah shine wanda ya farar da ku, abin nufi ya halicce ku, waja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji dan ku rayu rayuwa mai kyau, wal absara, ya sanya muku magannai dan ku ga abin da ake da buƙatar a gan shi da ido, wal af'ida, kuma ya sanya muku zuciya shine dan ku yi tintintini kafin ku yanke dukkan abin da kuke so ku yanke. Yanzu ka ɗauka da a ce ɗan adam bayi da ido, ya rayuwar za ta zama? To da a ce ɗan adam baya ji, nan ma ya rayuwar za ta kasance? To da a ce kuma ɗan adam bai da zuciyar tunani, nan ma ya rayuwar za ta kasance? To Allah ya maka ji ne dan ka ji, gani dan ka gani, zuciya dan ka yi tunani, dan rayuwar ta yi maka kyau. To idan ya zama ga idan amma baka gani da shi, ga jin amma baka ji ji mai amfani, ga zuciyar amma baka yin tunani da ita na abin da zai zame maka alkhairi dan ka yi, wanda zai zame maka sharri dan ka guje, to me amfanin rayuwar? Da haka mutum in yana da ido amma baya amfani da shi, in yana da kunne amma baya ji da shi ji mai amfani, in yana da zuciya amma baya tunani, yana abu da ka, to kamar dabba yake 100%. Domin dabba tana da ido amma da idon za ta je ta jefa kanta a cikin bala'i. Yanzu za ka ga dabba tana gani ga idon, amma da ta ƙi yin amfani da shi sai ta tsallaka titi, mota ta taho a guje kuma ta taka ta, saboda bata amfani da idon amfanin da Allah ya mata shi dan shi ba. Dabba tana da ido kuma tana da zuciya, amma zuciyarta ba na tunani ba ne. Shi yasa tana ganin abin da zai halakar da ita kuma za ta jefa kanta a ciki. Ta san abu kaza in ta ci mutuwa za ta yi, ajalinta ne, amma za ta je ta kama ci. To akwai mutanen da irin haka suke mu'amalantar ji da ganin su da kuma zukatansu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun La yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Shine Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kamar dabbobi ne, sun mafi dabbobi tumbele. An gane ko? Wa in yaraw sabila rushd la yattakhidhuhu sabilan wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabilan zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. An gane ko? To shi yasa Allah a wata aya cikin suratu Yunus ya ce masalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'i hal yastawiyani masala afala tatadhakkarun. Masalul fariqaini, misalin ɓangarorin nan guda biyu, muminai da kafirai, kal a'ma kamar makaho ne da mai gani, wal basiri da na'am, kal a'ma wal basiri kamar mai ƙaho ne da mai gani, was sami da kuma mai ji, ana nufin da kuma wanda baya ji. Hal yastawi da masala, za su zama ɗaya? Yanzu da mai gani da mara gani ɗaya ne? Da mai ji da mara ji ɗaya ne? Ba zai yi ba. An gane ko? Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Aw man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. An gane ko? To da ka Allah ce kulka ce da su huwa allazi, shi Allah mai rahama shine wanda ansha'akum, ya halicce ku daga babu, ya samar da ku daga babu, wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji dan ku amfana da shi, ku rinka jin abin da zai muku amfani a duniyar ku da lahirar ku, ku ji kuma wanda ba zai amfane ku ba dan ku guje masa. Wal absara, kuma ya sanya muku magannai, ku rinka ganin abin da zai amfane ku a duniyar ku, ku yi aiki da shi, wanda zai amfane ku a lahirar ku, ku aikata, wanda kuma duk ba zai amfane ku ba a biyun ku nisance shi. Ka san idan ka je kasuwa kai sana'a za ka samu alherin duniya, in kai sana'a za ka samu alherin duniya. To Allah ya baka ido don ka je kai wannan, domin in kai makaho ne yanzu kasuwanci ba zai yi ba gare ka saboda babu ido. In kai makaho ne yanzu kila za ka sha wahala kafin ka samu ilimi saboda ƙarancin makarantun makafi. Haka nan in kai kurma ne, yanzu kai kurma ne a baka jiran kanti, in ma an baka jiran kantin wanda bai iya zancen kurma ba ba zai zo ba, za ka yi rashin kwastomomi da yawa saboda an san baka ji, shi kuma bai iya maganar kurma ba, ba zai zo ya ɓata lokaci ba ga mai ji wanda kawai ungwa karɓi ta raba su a ce taho wajen ka kai ai ta dogon zance. To kaga Allah ya baka waɗannan ne dan ka amfana a duniyarka, ba dan ka yi wa kanka sharri da su ba, a'a dan ka yi wa kanka da kanka alkhairi da su. To haka nan dan a gaya maka Allah, lalle ka fahimci Allah da abin da yake nufi da kai da sababin da ya halicce ka dan shi, kuma ka tsaya kai abin da zai baka lada ya zama ka ci moriyar waɗannan abubuwan da ya maka. To in ka zama duk baka wannan, to kaga kai wa kanka da kanka asara, kai wa da kanka da kanka ka sassaɓa. Ubangiji ya ce qalilan ma tashkuruna, amma kaɗan ne daga cikin ku suke gode wa Allah bisa ga wannan baiwar da ya musu, baiwar ji, baiwar gani, baiwar zuciya. Yanzu waye a cikin mu yake tuna cewa in fada Allah ya ga dama da yau makaho ne ni, kuma waɗanda ya yi su makafin ban fi su da komai ba, ganin damarsa ne ya yi su makafi ne ya yi ni da gani, ba wata isata ba. Wanda wannan tunanin zai daɗa sa ka ji girman Allah, ka sanye maka ni'ima, kuma ka dage ka yi amfani da ni'imar. Domin shi ka'idar Allah, dan yau kana gani ba fa shi yake nuna kuma haka ƙara rayuwa ka ganin zaka ci gaba da yi ba. Kuma in ya ga dama ana nan gobe sai mai da kai makawa. To kuma sai ka dawo kana cizon ɗan yatsa, jiya da nake gani ina ma na sani da na karanta Qur'ani da yawa, ina ma na sani da na yi kaza da kaza da yawa, ina ma na sani. To yanzu babu da na sani, ƙiya ce, magana ta wuce. Dan yau kana ji ba shi yake nuna cewa haka mutu kana ji ba. Shi yasa Bahaushe yake da hikimar magana, yake wanda bai mutu ba ba a ga mai masa halitta ba. Yanzu kana tsammanin duk makafin da ka gani yau a duniya da makanta suka zo duniya? Akwai wanda da girmansu da hankalinsu da suka makanci. Rana tsaka ba wani notice, rana tsaka. Yanzu ka je ka tambayi tarihin masu cutar glaucoma, Wanda ita glaucoma yadda ka san ɗaukewar wuta ɗub take rana ɗaya. Akwai wani aboki na yake bani labari, yace lokacin da mahaifiyarsa za ta makance, an sauke ta a tasha, za ta tsallaka titi kenan kawai Allah ya ɗauke idan. Da ya ga dama sai bari sai ta je tsakiyar titi. To wallahi glaucoma ɗub idan ya ɗauke. Kuma in ya ɗauke in duk likitocin duniya za a tara baya dawowa. Duk asibitin da ka je sai dai su ce ka haƙura kawai. Ba wai ciwo ne wanda yake fara a hankali a hankali kana ma magani ba. In baka san kana da shi ba, ranar da Allah ya so ɗauke idan duk kawai za a ɗauke. Ana ba da labari marigayi ɗan masanin Kano, shi ma haka rana tsaka yana zaune a falonsa, aka ce kawai sai ya ce wa mutane an ɗauke wuta ne, shaidan ne ya tafi. Aka ce a ba wuta aka ɗauke ba, ai da wuta rana tsaka. Ya ce to shi ba baya gani, shi kenan labarin. Ya ɗau tawakkali ya ce to na haƙura, ba inda zan je, ba asibitin da zan je. Haka ya rasu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana mahimmancin ni'imar gani da Allah yake wa bayi, kuma yake jarabta su da ɗaukewarta. Idan mutum ya ɗau dangana, directly aljanna Allah yake bashi. To yanzu kana tunanin cewa ganinka mai ɗorewa ne? Akwai wata takarda ne da kuka yi agreement da Allah cewa ba za ka makance ba, za ka mutu da ganinka? To yau da kake da ganin, me kake da shi na alheri wanda ko da gobe an ɗauke ganin za ka rinka tuno, to ai kuma na yi kaza, ai na yi kaza, ka rinka rarrashin zuciyarka da wannan. Ai ko ba komai lokacin da nake da gani na haddace izu kaza na Qur'ani. Ai ko ba komai lokacin da nake da gani na karanta littattafai kaza da kaza na addini. A yau ina tuno ilimin ko da yau ba da maganin. Ai ko ba komai lokacin da nake gani nayi kaza nayi kaza na sana'a. To amma sai lokacin da musiba ta zo ta same ka kuma ka zo kai ta kuka. Da lokacin da Allah ya baka damar baka yi amfani da ita ba, bal sai wasa ka rinka yi da ita, ka ɗauka za ta dawwama. Wanda shi kuma Allah duk wata ni'ima da ya bayar a duniya aro ce, ba ta da garanti, yana iya ƙwace kayansa a duk lokacin da ya so. In ni'imar lafiya ce a yanzu sai ya kwantar da kai, ba a buƙatar ɗaukar lokaci. In ni'imar ko ma menene, a ƙasa da kwana 3 Allah zai bai da kai abin mamaki, abin mamaki sama da duk yadda kake tsammani, ko kai waye. In mai mulki ne yanzu nan zai sa ka yanke jiki ka faɗi, ba shi kenan ba. Mulkin ba zai yi ba lafiyar ba, kuma lafiyar ta tafi, kuma in duk kuɗin duniya naka ne baka isa ka dawo da ita ba, ka dawo da lafiyar ba, me ita ya karɓi kayansa. So da ka bi Allah lafiya, ka lallaɓa shi, ka yi amfani da damar da ya baka. Shi yasa manzo Allah kullum yana faɗa, idza asbahta fala tantazir masa wa idza amsayta fala tantazir sabah wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautik. Dan ka wayi gari kar ka ɗauka dole za a kai yamma da kai, ba wani tabbas. Dan an yammata da kai kar ka ɗauka za a wayi gari da kai, ba wani tabbas. Yanzu yau ake bani labarin wani bawan Allah ya rasu. A ranar da zai rasu, mai bani labarin ya ce bai fa awa 3 muka hira da shi ba fa. Abokansa suke cewa ya zo ya musu sallar magariba, zai yi musu isha fa. Lokacin ishan ma suna ganin bai kai ba, yana kai ku tashi mai sallah ku, ashe ta ƙarshen sa ce zai yi. Yana idar da sallah ya ce kirjinsa ya ne masa zafi, aka ɗauke shi kan asibiti ya mutu. Lafiya lau ya baro gidansa, ya baro iyalinsa, komai da komai. To abin da ya samu wancan ya samu wancan, ban gagare shi ba, baka gagare shi ba. Innal manuna hiya sabil, hanya dai haka ne. Idza lam tamut bi sayfi wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Da aka mu rinka tuna ni'ima kaza da Allah yake cewa yayi mana, wai me yake nufi ne? Nufin sa mu tsaya mu more ta kafin ta wuce. In ni'imar bata wuce ba, mu kanmu za mu wuce. Idan lafiyar ka bata tafi ba, kai kanka ma mai tafiya ne. To me kudan bare romansa? Idan ba a jarabce ka da rashin wani sashi na jikinka ba, gaba ɗaya ma sai a ƙwace rayuwar, to sai kuma me? To da haka Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana wannan ne dan mu shiga taitayin mu. Qul huwal ladzi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah shi ya baku ji, shi ya baku gani, shi ya baku zuciya, amma da yawan ku ba kwa gode masa.
Da yawan ku ba kwa sanin amfanin ido sai kun rasa shi, ba ka sanin amfanin ji sai ka rasa, ba ka sanin amfanin lafiya sai ka rasa. Yaso da dama da zaka ga mara lafiya yana kuka, ba wai zafin ciwon ba ne kaɗai, nadama ce ta da da yake da lafiya bai tsaya yayi abin da ya kamata ba. A da sai kai duk abin da kake so ka, amma yanzu baka da dama, baka da dama. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama a yau sai ya mai da kai kamar jariri, sai dai a wanke ma kashi, sai dai a rinka sa ma famfas irin yadda ake sawa yaro ƙarami. Ba fa wani abu ne mai wahala ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz. To wanda ya san Allah ya fahimci irin wannan al'amura na canjawar rayuwa a ƙanƙanin lokaci, ba zai sake ta yin abin da ya ga dama ba. Kuma irin wannan ne idan Allah ya kama shi ba zai zama abin tausayi ba, saboda shi ma bai tausaya wa kansa ba, shi ma bai tausaya wa kansa ba. Da haka Allah subhanahu wataala yana tunatar da mu ni'imomi ne don mu wa kanmu da kanmu gata, kuma mu wa kanmu da kanmu karatun ta natsu tun kafin damar da Allah ya ba mu ta kubuce mana. Mala ya ce ma lita'kidil qilla, kalmar qalilan ma tashkuruna ma ɗin nan lita'kidil qilla dan ta nuna ƙarancin masu godiya cikin bayin Allah. Kaso 100 masu gode masa ba su 30 ba. Shi yasa ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina masu gode mu. Godiya kuma shine yin abin da ya dace a lokacin da ya dace da abin da aka baka. In kuɗi Allah ya baka, ka yi abin da ya dace da kuɗin. Kar ka yi amfani da dukiyar Allah wajen ka saba masa. Ka yi amfani da kuɗin da Allah ya baka wajen ka gode masa ta hanyar yi masa bauta. In akwai wasu haƙoƙi da ya rataya wa wannan ni'imar da ya maka, to ka sauke haƙoƙin. An gane ko? To da haka cikin masu godiya ba su da yawa cikin bayin Allah. Amma dai Annabi Dawud, Annabi Nuhu kai, Allah madaukin sarki ce innahu kana abdan shakura, dhurriyyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Da haka Nuhu yana cikin yan kaɗan ɗin. Allah mu ma ka samu da rahamarka. Malai ce wal jumlatu, jumlar musta'anafatun, sabon zance ne, mukhbaratun, wanda ke ba da labari a matsayinsa na khabar bi qillati shukrikum jiddan, da nuna ƙarancin godiyar ku ku bayi ƙwarai da gaske, ala hadhihi ni'ami, bisa ga waɗannan ni'imomi musamman guda uku: ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar tunani. To a nan aka fi ganin beken mutane da kuma wallansu. Sai Allah madaukin sarki ce mai
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kul, ka ce da su, huwa allazi zara'akum fil ardi, Allah shine wanda ya shuka ku a ban ƙasa. Kalmar zara'a bi ma'ana khalaqa, an gane ko? Wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha, zuwa ƙarshe. Zara'a bi ma'ana khalaqa. Da aka kulka ce huwa allazi, shi Allah shine wanda zara'akum fil ardi, ya halicce ku a ban ƙasa, wa ilaihi tusharuna, kuma gare shi ne za a tattara ku, lil hisabi, dan ai muku hisabi. An gane ko? Da haka ranar lahira za a tara mutane baki ɗaya gaba ga zatin Ubangiji dan ai musu hisabin abin da suka aikata. Wa yaquluna, zaka ji mu'minai suna, kafirai suna faɗa, lil mu'minina, ga mu'minai, mata hadhal wa'du, yaushe ne wannan alƙawarin da kuke mana na cewa za mu koma ga Allah, za a tashe mu a gabansa, zai faru, in kuntum sadiqina, inda gasken kuke. An gane ko? Mala ya ce ai wa'adul hashari, suna nufin alƙawarin tashin alƙiyama, domin kafirai suna ganin kamar alƙiyama ba za ta tashi ba, suna ganin rayuwa kawai iya ta duniya ce. To shi yasa an ce musu za a yi tashin alƙiyama sai su ce yaushe ne. An gane ko? Domin sun ce ba za a yi ba. Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a za'ama allazina kafaru an lan yub'athu. An gane ko? Da haka wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin. A wata ayar wa yaquluna mata hadha al-fathu in kuntum sadiqin. Da al-wa'du da al-fathu duk ɗaya ne. Al-fathu bi ma'ana al-hukmu. A wata ranar ce Allah zai yi hukuncin da kuke faɗar zai yi, inda gaske kuke.
Yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al fattahu al alim. Wa yaquluna mata hadha al fathu in kuntum sadiqin. Al fathu bi ma'ana al hukm. Sai Allah ce kul, ka ce da su, innamal ilmu indallah, kadai sanin lokacin tashin alkiyama yana wajen Allah. Ba wanda ya san yaushe za a tashi alkiyama in ba Allah ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah kadai shi ke da sanin yaushe ne tashin alkiyama. An gane ko? Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni kadai mai gargaɗi ne a bayyane. Ana ni kawai abin da Allah ya turo ni in gargade ku, in gaya muku wannan rana akwai ta, amma in ce muku ga lokacin da za ta auku, wannan Allah bai turo ni da shi ba. Sai Allah ya ce mai falamma ra'awhu.
قل إن فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Allah ya ce falamma ra'awhu, yayin da suka ga azabar, ba'dal hashr, bayan an tashi alkiyama, suka hango wuta ga ta kusa da su, shine wara almujrimuna nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun, afasihirun hadha am antum la tubsirun, islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Da haka falamma ra'awhu, idan suka ga azabar, zulfatan, kusa da kusa, shine qariban, kusa da kusa, si'at wujuhul ladina kafaru, sai kaga fuskokin kafirai sun munana, sun canja, sun yi baki, alamar babu albishir, alamar babu daɗi, domin labarin zuciya a tambayi fuska. Shine a lokacin zaka ga fuskokin kafirai sun yi baki. Wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wujuhun yawma idhin musfira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara, ulaika humul kafaratul fajara. Da ka si'ad wujuhul ladina kafaru, ay iswaddat wujuhul ladina kafaru, fuskokin kafirai za su yi bakin kirin in suka hango wutar jahannama. Wakila, za a ce da su, ai qala al khazanatu lahum, mala'iku masu tsaron wuta za su ce da su, tawbihan wa taqri'an, dan kurewa da kuma jefa musu tsoro a zuci, sai su ce hadha alladhi kuntum bihi tukadhibu tad'un, wannan ita ce azabar da kuke cewa in an isa a kawo muku ita. A wani wajen hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun, ga wutar jahannamin da kuke cewa ƙarya ce in an gaya muku, to gashi kun ganta ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Hadha alladhi kuntum bihi tad'una, ay annakum la tub'athuna, daman kun kasance kuna da'awa a duniya ai ba za ma a tashe ku ba. Malai cewa hadhihi hikayatu halin, wannan hakaito hali ne ta'ati wanda zai zo nan gaba. Abbara an habi tariqil mudi, amma Allah ya faɗe ta ta sigar fi'ili madi kamar ta wuce, litahaqquqi wuqu'iha, dan ba makawa sai ta auku. Mun sha faɗar wannan, bari mu maimaita. Duk abin da ya shafi tashin alkiyama Allah yakan ce an yi, an yi, alhalin za a yi ne. To me hikimar cewa an yi? Saboda ba makawa za a yi, lokaci kawai ake jira. Kamar kai ne ka ware wannan kuɗin ka ce za ka sai kayan sallah. Yanzu a lissafin masu hankali in ka ce wannan kuɗin na kashe su, ka yi daidai. Saboda me? Ka riga ka yi bajetin da su, ga abin da za ka yi da su, kawai lokaci ake jira. To wannan a matsayinka kai na ɗan adam ma kenan, wanda ta yi in ka ce gobe za ka kashe, goben ba ta yi ba, ta yi ka riga su mutuwa. To ina ga Allah da shi mai tabbas ne, in ya ce wannan na ware shi dan kaza, to kawai zai ce na yi. To shi yasa duk abin da ya shafi tashin alkiyama sai Allah ya ce mun yi, an gama, an yi, an gama, saboda lokaci kawai ake jira. Kaga si'at wujuhul ladina kafaru, fuskokin su sun munana saboda ganin wuta, abin nufi za su munana. An gane ko? Wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, kuma an ce musu wannan ita ce wutar da kuke, azabar da kuke cewa an isa a kawo muku. An ce da su, abin nufi za a ce da su, saboda abin dole zai faru ba makawa. To sannan malamai suka ce wannan yana daga cikin mu'jiza ta alqur'ani. Qur'ani ne zai ce maka za ka yi kaza, kuma baka isa ka ce to na fasa ba, sai kayin.
Allah ya ce kafirai za su ga wuta, kuma in sun ganta ga abin da za su ce, ga abin da zai faru, ga kaza, ba su isa su ce to mun fasa ba. Da ya kamata su ce to mun fasa dan su karyata Qur'ani, amma ba su isa ba, saboda al'amarin Allah haka yake, ba makawa, ba makawa. Yanzu hatta abin da kake gani na ajalin ɗan adam, kowane ɗan adam yana da ajalin mutuwarsa. To amma me yasa Allah bai gaya mana ba? Dan tausayin mu ne, ba wai dan muna da dabarar da za mu iya kaucewa ba ne, ba mu isa ba. Yanzu idan Allah ya ce wani zaka mutu rana kaza ga watan kaza a waje kaza, wallahi sai ka je da kanka. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Allah ya ce wallahi ko a ɗakin ka kake, in muka ce a waje kaza zaka mutu, kai da kanka zaka kai kafarka, baka isa baka saba. Da munafukai suke cewa da ƴan uwansu wanda suka fita aka kashe a wajen jihadi, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, su suka jawo kansu, ai da ba su fita ba ba za a kashe su ba, ai da ba su fita ba da ba su mutu ba. Allah ce kai rabu da su, ƙarya suke yi. Ko da su karan kansu ne, in muka rubuta yau za su mutu sai sun kai kansu, kuma sai abin da zai zama sanadiyar mutuwar tasu ya zo ya cin musu a duk inda suke. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. To da haka kawai Allah ya ɓoye mana ajalillukan mu ne dan ya tausaya mana, dan ya ji kanmu, dan ya rage mana damuwa da fargaba. Amma ba wai dan muna da wata dabara da muka isa mu guje masa ba, ba mu isa ba wallahi. To haka kaga kafirai za a ce za ku yi kaza, za su ce kaza, kuma sai sun ce din, ba su isa su fasa ba. In sun ce ka ce musu kaza, ina fata an gane. To wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alqur'ani. Wa qila hadha allazi kuntum bihi tad'una. Sai Allah ya ce me?
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Allah ya ce kulka ce da su ara'aytum, ku bani labari, in ahlakani Allah, da a ce Allah zai halakar da ni, abin nufi zai kashe ni. A larabci akan ce halaka bi ma'ana mata, sabanin a Hausa. Bahaushe idan ya ce wane ya halaka yana nufin ya taɓe, ya bar turba madaidaiciya. Wannan shine kalmar halaka da Hausa. To amma su a larabci in suka ce halaka suna nufin ya mutu, daidai da su ce mata. Shi yasa kalmar halaka Allah yana jingina ta har ga annabawa. Annabi wane ya halaka ana nufin ya mutu, ya rasu. Walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Ubangiji ya ce Yusuf ya zo muku da hujjoji mabayyana, amma ba ku gushe ba kuna ja'in ja da shi har sai da ya halaka, ma'ana ya mutu. Qultum, sai kuke cewa lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, mun huta, Allah ba zai sake turo mana wani annabi ba bayan Yusuf wanda zai zo ya dame mu. Ina fata an gane. To shi yasa duk mutane da annabawa da wanda ba annabawa ba sai Allah ya ce sun halaka ko za su halaka. Kullu nafsi kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Duk wani mai rai zai halaka, abin nufi zai mutu. To da ka kulka ce da su a ra'aitun, ku bani labari, in ahlakani Allah, idan Allah ya kashe ni, wa man ma'iya, da wanda suke tare da ni, minal mu'minina, daga cikin mu'minai, bi azabihi, da azabarsa, kama taqsuduna, kamar yadda kuke so. Domin kafirai kullum fatan su annabi ya mutu, kamar yadda dukkan wani ɓata gari kullum fatansa mutumin kirki ya mutu. Shi yana ganin in wane ya mutu za mu ci duniyar mu da tsinke, mun huta, kura ta mutu mun huta, shegiya mai jan baki ko. Imamu Shafi'i lokacin da yake raye ana ta ɗauki ba daɗi da ɓata gari, su yi ba daidai ba a yi musu faɗa. Wata rana sai ya kwanta rashin lafiya, sai aka ce ai Shafi'i ya mutu, sai murna, Shafi'i fa ya mutu, mutumin fa ya mutu. Shine da ya murmure ya tashi sai yake mai da martani ya ce tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lastu fihi bi auhadi. Na ji labarin wai mutane suna ta murnan na mutu. Yace to in ma na mutun ku kwantar da hankalinku, kuma za ku biyo baya, dan in na tafi ba zan cike kujerunku ba, kuma naku suna nan suna jira, kuma daman ni ma kafin ni wasu sun tafi. Bahaushe ya ce murnan mutuwa murnar banza, murnar banza. In yau kana murnar wane ya mutu, to gobe fa taka ce, jibi taka ce. Ba mutuwar ce damuwar ba ga mai hankali, Me za a je a tarar shi ne. In mutum ya mutu yau, in dai ya shiga aljanna, bai yi asara ba. Domin da wanda ya mutu yau da wanda zai mutu shekara miliyan mai zuwa, duk waje ɗaya za su je su haɗu. Duk waje ɗaya za su je su haɗu. Kuma wanda ya mutu, in ji Mamman Shata ya ce wanda ya mutu bai sauri ba, ko kowa ya mutu bai sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Ana ita mutuwa da wanda ya yi shekara miliyan a lahira da wanda ya taho yau duk daidai suke, duk daidai suke. Kawai aiki ne yake tantancewa. Da kai shekara miliyan da mutuwa, in dai ka je a sa'a, ai morewa kake ta yi. An gane ko? Amma ko yau ka mutu, in baka tafi a sa'a ba, to akwai matsala, akwai matsala. To da haka Allah subhanahu wataala yana gaya mana kafirai suna yawan burin ganin mutuwar annabawa, ganin mutuwar mutanen kirki. Allazina yatarabbasuna bikum, an gane ko? Waɗanda suke muku mummunan tanadi, suke muku mummunan dako, mummunan jira. Wa yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir, sune muku jiran mutuwa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce ka ce musu idan na mutu da ni da muminai kamar yadda kuke so din, aw rahimana, kuma Allah ya ji kanmu. Aw a nan bi ma'ana wawu, idan muka mutu da mu da sauran duk mutanen kirki da kuke son su mutu, sai Allah ya ji kanmu, to me asarar mu? Me takaicin mu? Ba mu da takaici. Matsalar shine mu mutu ko yau ko gobe amma Allah bai ji kanmu ba, to a nan ne matsala take. Amma in Allah ya ji kanka, duk halin da kake ciki a duniya in na jin daɗi ne, in ka je can zaka samu ninkin ba ninkin sa. In kwa na wahala ne, in ka je can ma hutawa zaka yi. Sabo ne yake sa ɗan adam baya son mutuwa, sabo ne kawai. Amma in dai mutum yana kyautatawa Allah zato, yayi iya abin da yake iyawa na aikin alkhairi, mutuwa ba abin takaici bace ba, mutuwa hutu ce. Amma sabo ne, duniyar nan mun sa ta a rai ta kallafe mana. Amma in ba dan haka ba, ga mai imani duniya ba gidan jin daɗi ba ne, gidan wahala ce. Lahira ita ce me? Ita ce gidan hutu. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce aw rahimana bi ma'ana rahimana, Allah kuma ya ji kanmu. Faman yujirul kafirina min azabin alim, to su kuma kafirai ba zai tseratar da su daga azaba mai radadi. Ma'ana dan mutumin kirki ya mutu kai murna, to kai kuma shikenan ka je lahira sai a ce ba hisabi, ko shikenan kai kuma sai a ce to tunda wani ya mutu kai kuma ya ci gaba da rayuwarka ba za ka mutu ba. To in dai mutuwarsa ba za ta hana a yi maka hisabi ba, mutuwarsa ba za ta hana taka ba, to murnar ta mece ce? In kana da hankali da tunani, ba magana ka tsaya murnan wane ya mutu ba ne, magana ce ta ka tsaya ka yi aiki na gari, kai ma in taka ta zo ka je a sa'a. Sai Allah ya ce mai
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Allah ya ce kul ka ce da su huwar rahmanu, shi Allah mai rahama shine wanda zai tseratar da kafirai in ya so, ko ya tseratar da muminai in ya so, amma ba wani ba. Faman yujirul kafirina min azabin alim da aya ta cike a can, qul huwa aw rahimana shine amsar qul huwar rahmanu. Allah shine kadai in ya tseratar da kai daga azaba ka tsira. Allah shi kadai ne wanda in ya ji kanka ka huta. Amma jin kai na wani ba na Allah ba, to ba gaskiya ba ne, ba ma mai yiwuwa ba ne ba. Wani a ce shi zai tseratar da kai ba Allah ba, wannan maganar ma ƙarya ce, ba ma ita kwata-kwata babu wannan magana. Ina fata an gane. To kaga wannan raddi ne ga Kiristoci da kuma raddi ga 'yan bida'a. Kiristoci masu cewa Annabi Isa zai cece su ko sun ba Allah ko ba su ba Allah ba. An ruɗe su da wannan ruɗu kan cewa Yesu Almasihu zai tseratar da su, zai sa su a aljanna. Ba magana su ba Allah, ba magana su kiyaye dokokin Allah, kawai Yesu zai sa su a aljanna. Yasa an taɓa tambaye wani fasto, aka ce wai Kirista in yi mutu zai shiga aljanna, ya dariya ya ce ɗa da gidan ubansa. Ma'ana ko ka ba Allah ko ka ba Allah, dole ne kawai ma Yesu zai saka aljanna. To wannan ruɗin ƙwaƙwalwa ne ƙwarai da gaske. To haka nan yan bid'an da ake gaya musu shehunan su za su tsaya musu a lahira, ko sun ba Allah ko ba su ba Allah ba, in dai suna ɗariƙar shehuwa ne to sai ya sa su aljanna ko ana ha maza ha mata. Za a kwashe su a aljihu, za a yi kaza, za a yi kaza. In kuma ba ka bin ɗariƙar wannan shehun, duk biyayyar da za ka yi wa Allah, wai kai ba za ka shiga aljanna ba.
To kaga wannan kuskure ne ƙwarai. Duk wanda ya yarda da wannan tunani, to an kai shi an baro shi. Allah kaɗai shine wanda yake tseratar da bayi, kuma shine wanda yake azabtar da su. Daka bayi su bi Allah dan su samu tsira a wajensa shine gaskiya. Bayi su guje wa saba wa Allah dan kada Allah ya azabtar da su, wannan shine magana ta gaskiya. Wannan shine abin da annabawa suka zo suka gaya wa mutane a duniya na gaskiya. Ka bi Allah ya tseratar da kai, ka guje saba masa kada ya saka a cikin azabarsa. Wannan shine maganar gaskiya, ba wai bin shehunnai ko wani abu makamancin haka ba. Da ka qul huwar rahmanu, ka ce Allah Ubangiji mai rahama shine zai tseratar da mu, amanna bihi, mu kuma mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara, la alal amwali wal auladi, ba mu dogara da yawan dukiyarmu ba ko yawan ƴaƴanmu. Fasa ta'lamuna, da sannu ku kuma wanda kuke jin cewa wani zai tseratar da ku ba Allah ba, da sannu za ku san man huwa fi dalalin mubin, waye yake cikin bata mabayyaniya tsakanin mu da ku. An gane ko? Da haka mala ya ce fasa ta'lamuna bitta'i wa bil ya'i, an karanta fasa ta'lamuna, an karanta fasa ya'lamuna, ai inda mu'ayanatil azab, a lokacin da kafirai za su ga azaba, waɗanda suke cewa za a ɗauke su a riga, za su gane kuransu lokacin da ga wutar jahannaman, ga shehunnan, ga kuma Allah subhanahu wataala, sai a gani shehun zai iya tseratar da kai din. To a nan ne zaka raina kanka kuma ka nemi kayo baya, kuma ka riga ka wuce, ba maganan baya. A duniya ba an gaya maka ba, ba an ce maka babu mai tseratarwa sai Allah ba, ka ce wani zai tseratar da kai ba Allah ba? Ba an ce da kai ka tsaya ka bauta wa Allah dan ka samu tsira a yau ba, ka ki, kai tashar holiyarka, kana ganin ko ana ha maza ha mata shehuwa ne ya tsaya ma, to za ka gane kuranka a wannan lokaci. Allah ya kiyaye. Mala ya ce ai baina anahnu am antum, da sannu za ku sani man huwa fi dalalin mubin, ai bayyinun, wa yake cikin bata mabayyaniya, anahnu am antum, mu ne ko ku, ala qira'ati ta am hum alal ya, bisa ga qira'at ta ko kuma bisa ga qira'ar ya. Sai Allah ya ce qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, idan da ruwanku zai wayi gari gauran ya kai makura wajen nutsewa a cikin ƙasa, ma'ana rijiyoyinku su kakkafe, kafewar da yasa ba za ta iya dawo da su ba, kogunanku da tekunanku su kakkafe su bushe, kafewar da yasa ko kuma tono ba zai iya dawo da shi ba, domin kalmar gauran masdari ne a madadin ismul fa'il lil mubalagati. An gane ko? A madadin qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ga'iran, sai aka ce gauran, daga gara ya guru gauran, masdari litta'kid. Idan ana so a nuna abu ya kai matuƙa wajen faruwa, to a madadin a kawo shi da sigar ismul fa'il sai a kawo masdari, kamar yadda Allah ya ce fa idza laqitumul ladhina kafaru fadarbar riqabi hatta idza askantumuhum fashiddul wasaq. Asalin yadda ayar take, fa idza laqitumul ladhina kafaru idribur riqaba, in kuka game da kafirai ku daki wuyansu. Sai Allah ya ce a'a, fadarbar riqabi, dukan wuya, ma'ana ku dake su duka na gaske. Kaga nan ma a madadin fi'ili sai aka kawo masdari, to nan ma a madadin ismul fa'il sai aka kawo masdari. Ma'ana dai akwai nutsewar da ruwa yake yi, ba wanda ya isa ya jawo shi sai Allah. Idan kaga ruwa ya nutse ko ya kafe, an yi yasa ya dawo, to wannan daman sama sama ne. An gane ko? Amma idan Allah ya ga dama sai ya kwashe ruwan rijiya gaba ɗaya, duk yasan mai yasa ba zai dawo ba. To idan rijiya ta kai irin wannan, ba wanda yake dawo da ruwanta sai Allah. Ke kaga wannan yake nuna maka cewa Allah madaukakin sarki shine mai iko na kolin koli, wanda idan abu ya gagari kowa ake komawa zuwa gare shi. Da aka kulka ce da su ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, malai ce ga'iran fil ardi, faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa ma'inin nasha? Malai ce jaza tanawuluhul aidi, jarin tanaluhul aidi wad-dila'i, ruwa mai gudana wanda hannuwa ke kaiwa gare shi da kuma gugogi. Lafazin dila jam'i ne na dalu, dalu shine guga ta jan ruwa. An gane ko? Kama ikum, Zai zo muku da ruwan kamar yadda yake a da. Ai la ya'ti bihi illa Allah, abin nufi ba mai iya yin haka in ba Allah ba ta'ala maɗaukaki. Fa kaifa tunkiruna an yab'athakum? To dan me kuke musun cewa Allah zai iya tada ku? Ubangijin da yake da ikon ya dawo da ruwan da ya kafe daga rijiya bayan kafewarsa, shi yake da ikon ya dawo da matacce bayan an binne shi a cikin ƙasa, ƙasa ta cinye jikinsa. Domin duk aiki ne ta hanyar dawo da abu bayan ya ɓace a cikin ƙasa. Malai ce wa tuliyat hadhihi al-aya inda ba'dil mutajabbirina, an karanta wannan ayar a wasu gaban waɗansu daga cikin masu girman kai irin sarakunan nan masu ji da isa. Faqala ta'ati bihil fu'us, ta'ati bihil fu'us ne wal mi'walu, ya ce ai gatura da dugogi za su zo mana da shi. An gane ko? Wani daga cikin irin masu girman kai mulhidai aka karanta masa wannan aya sai ce ai gatari zai zo mana da shi, magirbi zai zo mana da shi, diga za ta haƙo ta zo mana da shi. Fa zahaba ma'u ainihi, take sai Allah ya kafar da idansa, domin ido ma a cikinsa akwai ruwa ko yasa za ga in ana kuka ko kuma in ana shan wahala hawa yana fita. To take sai Allah ya sa idansa ya kafe, ruwan idan ya tafi. Fa amiya ko wa amiya, ya makance nan da nan. Shine malai ce na'uzu billahi minal jar'ati ala Allah, muna neman tsari daga yi wa Allah rashin kunya, wa ala ayatihi, da kuma yi wa ayoyinsa. Malai ce ibtada'ati sura, sura ta fara da tabarakallazi biyadihi almulk, wa khatamat, kuma ta kare bi qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Malai ce fadallat, sai wannan ya nuna ala annabtida albarakati minhu ta'ala, albarka masominta shine daga wajen Allah. Wa khatamat bi takhsisi insha'iha lahu, to sannan kuma sura ta kare da cewa lalle masomin albarka daga dai Allah ne, daga gare shi take farawa kuma gare shi take tikewa kuma shi yake farar da ita. Washtamalat ala dalail qudrati wa tauhidihi ma'ar rahmaniyati. Wannan aya ta, wannan sura ta ƙunshi dalilan da ke nuna kudurar Allah da kadaituwarsa tare kuma da jin kansa. Ya tabbata a sunna duk lokacin da aka karanta suratu al-malik ko al-mulk aka zo ƙarshe akan ce Allahu rabbul alamin, faman ya'tikum bima'in ma'in Allahu rabbul alamin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.